Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasance da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin ƙarancin muku littafin nan dai ne mai suna Furuci, wanda Mamin Zara ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma da danna lamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na 19. Allah sarki. Bayan tafiyar abokanan Zaid da ƙawayen Anti Shukura, Zaid ya tashi ya shiga bedroom ɗinta sabida tunda aka kawo ta nan ta shige, ko abokanan shi ba su ganta ba. A zaune ya same ta bakin bed tana latsa wayarta, kallon ta ya girgiza kai sannan ya ce, "Ya kamata ki tashi mu je mu yi sallah." Dan duban shi ta yi ta ce, "Da wa? Da ni? Lallai Zaid, ka yi kuskuren fahimta. In dai nafila ce to zan yi, amma abuta ni ɗaya ba sai da kai ba. Kuma zan roƙi Allah akan ya canza min wannan ƙaddarar auren naka, don haka ka ma fitar min daga bedroom. Daga yau kar ka sake gigin shigo min cikin bedroom ɗina." Duban ta ya saki murmushi sannan ya ce, "Allah sarki Abba, kai kana ganin ka yi min babbar gata, baka san babbar damuwa ka haɗa ni da ita ba. Duk da haka na yi ma alƙawarin yi maka biyayya. Allah sarki Ibtihal, ba don da ƙaddarar da ta sauya mana mafarkinmu ba, da a yau ina cikin farin ciki, saboda na san zaki ba mu wannan marayan kyakkyawar kulawa. Amma kash, ashe ba ni ne mijinki ba. Ina miki fatan alkhairi Ibtihal. Ukhti, duk na ji sharaɗinki kuma insha Allah zan kiyaye. Na barki lafiya." Daga haka ya juya ya fita bedroom ɗin shi ya shiga. Zama ya bakin bed, sai a lokacin rashin Ibtihal ya dawo mishi sabo. Wasu hawaye masu zafi suka shiga gangaro mishi saman fuskan shi. Sosai zai yake kuka, cikin raunin murya ya shiga cewa, "Abba, ka yi min musaya daga Anti Shukura madadin Ibtihal ɗina don na samu farin ciki, kash. Amma Abba, ka manta cewa musayar ruhi mugun sartse, ka manta cewa musayar ruhi abu ne mai matuƙar wahala. Abba, tabbas zuciyata tana cikin azabtuwar rashin Ibtihal. Kullum dare nakan zub da hawaye akan rashin ta, amma ina yin ƙoƙarin ɓoyewa. Abba, wataƙila da dafin son Ibtihal shine zai yi sanadin rasa rayuwata." Sosai zai yake ya fashe da kuka, yana kiran daɗin shi da momin shi da suka daɗe da barin duniya. Allah sarki Zayed. Egypt. Fitowa Hajiya Himla ta yi daga fat ɗinta ta nufi fat ɗin mama. Zaune ta same ta tana ta amsar taya murnar baƙi da suke ta zuwa, gefe kuyangi ne suke ta mata hidima. Zama Hajiya Himla ta yi daga gefen mama, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Mama, dama wani tunani na ce ya kamata a samu wanda zai zauna da Gimbiya matar sarakinmu, saboda yadda za ta samu kulawa sosai." Shiru mama ta yi na wani lokaci sannan ta ce, "To ai Himla, akwai hadimai da yawa a can. Kin san fa halin saraki, baya so takura kwata-kwata." Murmushin takaici Hajiya Himla ta yi ta ce, "Haba mama, ai ba za a biye mai ba, saboda dan matar shi za a ba dan shi ba, saboda a kula da ita da kuma bebin jikinta." Jinjina kai mama ta ce, "Kuma haka ne, to amma waye zai je? Kin ga dai yayyun nashi kowa yana gidan mijin shi. Su Bahijja kuwa auren su nan kusa. To sai dai mahaifiyar shi ko a tura jakadiya ko umman tasu ta je." Ajiyar zuciya Hajiya Himla ta sauke ta cewa, "Haba mama, ai gani tunda bani da nauyin kowa a kaina, ai sai na je." Dubanta mama ta ce, "Ai Himla, gani na ba kwa yin shiri da saraki shi yasa." Haɗa fuska Hajiya Himla ta yi ta ce, "To mama, ai ni dan matar shi za ni, kuma na san duk hukuncin da kika yanke ya zartu. Idan har ba ke ma ba kya so na je ba ne mama." Ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce, "Shikenan Himla, Allah ya taimaka. Amma ki bari sai su Batul sun dawo. Idan saraki za shi shi da Karimat, idan sarki za shi shi da Karimat, sai ku tafi tare, sai su baro ki a can." Wani irin daɗi Hajiya Himla ta ji Miƙewa ta ta nufi part ɗinta, tana shiga ta dubi ƙawar tata ta ce, "Kin ga kuwa shawarar ki ta yi min matuƙar amfani, don mama ta so hanawa amma na nuna tamkar tsananin kulawa zan je ba matar Saraki, hakan ya sa ta amince." Dariya suka saki haɗi da shewa, sannan suka ci gaba da ƙulla mugun nufinsu. Allah ka tsare mu. A fat ɗin Umma kuwa su Anti Kurat ne zaune cikin babban falo. Umma tsaki Anti Kurat ta ja a karo na babu adadi. Dubanta Anti Fahima ta yi ta ce, "Wai lafiya kuwa Anti? Sai faman jan tsaki kike yi?" Wani tsokin ta sake ja sannan ta ce, Wannan lamarin nake jinjinawa, wai Saraki ne da yi wa mace ciki. Gaskiya ina da tantama. Ina ya ga hankalin kusantar mace?" Dubanta Anti Sumayya ta yi sosai cikin nuna mamaki ta ce, "Haba Anti Kurat, ke da kanki kike danganta sarakinmu da marar hankali? Haba Anti Kurat, wannan ai ba daidai ba ne." Ajiyar zuciya Anti Fahima ta sauke ta ce, "Ai ni wallahi kina bani mamaki, na lura kina matuƙar jin zafin Saraki, bayan kuwa a da ba haka kike yi ba." Tashi Anti Kurat ta yi tsaye cikin tsawa ta ce, "Wallahi kuna bani mamaki, kuna ganin fa yadda a yanzu Abbi baya ji da kowa sai Saraki. Duk da kake son abu idan har Saraki baya so, to kai sai dai ka haƙura ko ka biyo ta ɓangaren shi. Ni kuwa Allah ya sani idan har sai na bi ta hannun Saraki zan samu abu, to wallahi na haƙura. Kuna ganin ko mahaifiyar shi ta fi tamu matsayi wurin Abbi, don haka ya zama dole kuma ku tsani Saraki da mahaifiyar shi. Kul kar ku sake cewar Umma, kar ku sake cewar Umma da ta shigo yanzu cikin ɓacin rai ta cigaba da cewa, "Gaskiya kun kin ban mamaki, da kanki kike faɗin wannan maganar, to wallahi ba dai cikin wannan gidan ba. Rarrabuwar kai wa iyazu billah, Allah ya sani tunda nake ban taɓa ɗaukar Saraki matsayin bare cikin zuciyata ba. Allah ya sani ina matuƙar son shi kamar yadda mahaifin shi yake son shi. Ban taɓa jin haushi don an yi wa Saraki abu ba, saboda na san kafin a yi mishi an yi muku. Kuma duk da haka abin naku yana sauke muku duk wani haƙƙin naku. Wani abu ban sani ba, amma taku za ta sa abin naku ya muku sai dai na gani. Amma kike faɗin irin wannan maganar, kar ki shiga sahun masu baƙin ciki da zaman Saraki magajin masarautarmu. Idan ba shi ba, wa kike so ya zama magajin wannan masarautar? Kin ga kenan idan Saraki ya rasa mulkin wannan masarautar, shi kenan ta suɓuce daga hannunmu. Sai dai tarihi. Kurat, ki yi gaggawa yin yaƙi da shaiɗan ɗin da yake ƙulla miki sharri cikin zuciyarki. Da ku da Saraki duk abu ɗaya ne a gare ni. Bana daga cikin mahaukatan kishiyoyi marasa tunani. Abin alkhairi cikin zuciyarsu, ina neman tsari da hakan. Ku sani ni ce na ba mai martaba damar ƙara aure, kuma da kaina na ce Batul nake so ya aura. Ko da Allah zai ba shi magaji, saboda ba na son mulkin masarautar shi ta bar jinin shi. Tunda ni Allah bai bani ɗa namiji ba, kuma ba na yin baƙin ciki da hakan saboda na san babbar ni'ima ya min. Sai kuma gashi mun samu magaji wato Saraki. Ina yin farin ciki mara misali idan na ga yadda kuke son ƙanin naku. Kuma kun san duk inda ƙarami yake an fi bashi kulawa. Don haka kuma daga gare ku kulawar nake son gani. Ban yarda da bambanci ba. Ki gani Bahijja, tun kafin Hajiya Batul ta haihu take hannunta. Ta riƙe min ita kamar ita ce mahaifiyarta, babu cutarwa. To ni ma ta ya zan cutar da nata? Ko da bari a cutar da shi? Ina wallahi inda zan ga mashi yayo kan Saraki da niyyar illata shi, to zan kare raina cutu akan shi ya cutu. Da haka kana ji kana gani idan wani ya yi wa Saraki wani abun na cutarwa cikin ku, to wallahi ban yafe mishi ba, saboda a duk lokacin da aka ce ga wani cikin ku an kama shi da cutar da Saraki, to tabbas baƙin cikin hakan shine zai yi ajali na, saboda na samu gurɓatacce cikin zuriyata. Daga haka Umma ta shiga cikin bedroom ɗinta. Kallon juna suka yi, ita ko Anti Kurat wata irin zufa ce take tassafo mata, ta kasa koda zama. Ganin ta su Anti Sumar suna kallon ta yasa ta saisaita kanta ta zauna. Sosai take jin bugun zuciya akan maganganun Umma. Cikin sauri da ruɗewa Mahir ya koma ya kama Iftihal ta shiga cewa, "Sannu, bari na kira doctor, kin sha magungunan ki kuwa?" Girgiza kai ta cikin wata irin murya ya ce, "Haba Ifti, to me yasa? Bari na je na ɗauko miki ki sha kin ji."
Kwantar da ita yayi saman bed, jallabiyar shi ya jawo ya zura ya fita. Cikin sauri yana sauka su Ami suka bi shi da kallo, ko duban inda suke bai ba ya shiga bedroom ɗin ya ɗauko magunguna ya fito ya koma sama. Cikin ɗan sassafa yana shiga bedroom ɗin ya ga babu ita saman bed. Nufar toilet yayi, nan ma babu ita, fitowa ya cikin matuƙar mamaki. Sai kan bedroom ɗin ya shiga dubawa amma babu Iftihal. Cikin razana da firgici ya ƙwala kira, "Ifti! Ifti! Kina ina ne?" Jin wannan kiran ya sa Ammi, Akhi Zaffa, Anti Bahijja haurowa sama a guje. Suna zuwa Mahir ya yi saurin duban Ammi ya ce, "Ina Ifti?" Sosai Ammi ta yi mamakin wannan tambayar ta ce, "A'a, ba kuna tare ba?" Jin hakan ya sa Mahir durƙushewa ya saki wani irin ihu yana faɗin, "Ammi, yanzu fa na bar ta saman bed na je na kawo mata magani shine na ga ban ganta ba. Na duba ko ina, Ammi." Sosai kowa ruɗe, sake duba suka shiga yi amma babu alamar Iftihal. Saurin miƙewa Mahir ya zuwa wannan lokacin ya gama ruɗewa. Sosai abun mamaki kuka kawai Mahir yake yi, nufar room ɗin da kwamfuta ɗin CCTV kyamara take yi. Bin bayan shi suka yi, duba ya fara yi amma abin mamaki bayan fitar shi bedroom ɗin ya yi duhu gaba ɗaya. Juwa ya rungume Ammi cikin kuka ce, "Ammi, shikenan sun kashe min Ifti, Ifti na da baby na. Ammi, dan Allah ki ce su ta min da Ifti na." Na rungume shi Ammi ta yi sosai ta ce, "Insha Allah Gimbiya tana lafiya, karka jarabce tana nan. Allah karka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba, ya Ubangiji karka bar mu da iyawarmu, ka bayyana mana wannan baiwar taka cikin gaggawa." Saraki kafin ta sake yin magana suka ji Shanwu yana kwala kiran Prince, "Ka taho da sauri, ga Gimbiya nan za ta faɗo daga saman hawa na huɗu." A waje Mahir ya nufi hanyar fita, shi ma Akhi Zaffar haka, su Ami suka rufa musu baya. Suna fita suka hangi Ifta saman wani ƙarfe ta riƙe, tana ganin Mahir ta saki kuka tana kiran sunan shi. Sai kuma ta koma kiran suna Ami cikin gigita sosai. Mahir ya ce, "Kar ki sake riƙe, kar ki sake shi, riƙe sosai, bari na zo, please my Ifti, ki daure, gani nan hawowa." Daga haka Mahir ya juya a guje, su Ami kuwa ƙarfafa mata gwiwa suka shiga yi. Anti Bahijja kuwa kuka ta shiga yi haɗi da yin addu'a sosai. Zuciyar Mahir take sosai, zuciyar Mahir take wani irin bugu matsananci. A guje ya haura saman, kasancewar gurin sirri ne yasa dole Mahir karkatawa a hankali. Kasancewar gurin siriri ne yasa dole Mahir karkatawa a hankali har ya isa inda take. Sauran rungumo ta yi daidai lokacin Shanwu ya wurga mai igiya ya ɗaura. Kama igiyar ya rungume ta da ɗayan hannun shi ya biyo igiya a hankali suke saukowa. Ita ko Iftihal jin jikinta rawa kawai yake yi, rumtsa idonta ta yi ta cusa kanta cikin ƙirjin shi. Sai suka wuto hawa na biyu, babu zato Mahir ya ji igiyar ta kwance, kafin a yi wani yunƙuri sun faɗo. Mahir ya fara isa, saboda ganin hakan ya sa ya juya su, ya sake rungume ta sosai, faɗa suka yi a rungume da juna. Iftihal tana sama, shi ko Mahir yana ƙasa, sosai kan shi ya bugu. Rungume Iftihal ya sake sosai ya runtse ido saboda yadda ya ji kanshi ya yi wani irin sarawa. Ƙarasowa gurin su Ammi suka yi, securities kuwa zagaye su suka yi, saurin kama Iftihal Ammi ta yi. Shi kuwa Ahi Zahar ya kama Mahir ya miƙe. Sake jawo Iftihal Mahir ya yi daga cikin Ammi, rungume ta ya ce, "Babu abin da ya same ki ko?" Yana magana yana cije baki saboda yadda kanshi yake sarawa. Kafin wani lokaci jiri ya kwashe shi ya faɗa jikin Ahi Zaffar. Sauran rungume shi ya yi, jin yadda ya saki nauyin shi a jikin shi ya sa Ahi Zaffar tabbatar da cewa su ma Mahir ya yi. Ganin hakan ya sa shi sauran saɓa shi ya nufi ciki da shi cikin sauri. Zara ido su Ami suka yi suka rufa musu baya, yana shiga ya ɗaura shi saman kushu ya shiga duba shi. Suna shigowa Iftihal ta yi kanshi tana sakin kuka, ita ko Ami ta ma kasa yin komai saboda tashin hankali. Ita ma Anti Bahijjat kukan take yi. Tsayin lokaci sannan Ahi Zaffar ya samu nasarar ceto numfashin Mahir, amma har zuwa lokacin yana kwance kamar mai bacci. Zama Ahi Zaffar ya yi gefen shi ya sauke ajiyar zuciya sannan ya dubi Ami ya ce, "Ami suma ya saboda buguwar da kanshi ya yi, amma yanzu numfashin nashi ya dawo daidai. Zuwa na wani lokaci zai farka insha Allah." Ajiyar zuciya ita ma Ami ta sauke sannan suka zauna Sake jawo Ibtihal ta yi jikinta, sannan ta dube ta ta ce, "Gimbiya, garin yaya kika je saman nan?" Kuka Ibtihal ta sake saki cikin kuka ta ce, "A lokacin da Prince ya fita kawo min magani, sai kawai na ga bedroom ɗin ya yi duhu baki ɗaya. Kafin na yi yunƙurin yin addu'a na ji an yi sama da ni, hakan ya sa na fara addu'a. Shine na ji an jeho ni, ina buɗe idona na ganni bakin ƙarfen hawa na huɗu. Zan faɗo, shine na riƙe wannan ƙarfen sosai." Sosai hankalin Ammi ya tashi. Tashi ta yi tsaye ta ce, "Lallai ya zama dole na tafi da ke Egypt. Gara na samar miki wata school ɗin a can, tunda dama baki nesa ba. A nan ko 100 level baki gama ba. Saboda na ga neman rayuwarki kawai ake yi, gara ki zauna kusa da ni. Shi kuma Saraki babu yadda zan yi da shi akan ya koma gida, saboda na yi yunƙurin hakan tuni amma ya ƙi tun kafin ya yi nesa karatun shi. Zan sa a yi wa wannan gidan saukar Kur'ani ko ta ina." Hakan ya yi Ammi, cewa Anti Bahijja. Shi ko Ahi Zafar cewa, "Amma Ammi, kamar za a takura Saraki saboda ya fara sabawa da matar shi." Shigo Ammi ta yi na wani lokaci sannan ta ce, "Haka ne Zaffa, amma barin Gimbiya a nan akwai damuwa sosai. Dole Saraki ya haƙura mu tafi da Gimbiya Egypt." Jinjina kai Ahi Zafar ya ce, "Haka ne kuma Ammi, don tabbas neman rayuwar Ibtihal ake yi sama da ta Saraki." Ci gaba da shawara suka yi. Egypt. Cikin tashin hankali Alhaji Tukur ya dubi wani matashin saurayi cikin gidan tsafin nasu, kusan mutum 15 ne suke kewaye a gaban wata tukunyar tsafi. Tsaya mishi sosai ya ce, "Banza kawai, duk ƙwazonka da iya tsafi amma ka kasa ɗauko waccan ƙaramar yarinyar, wai ta gagare ka? Lallai ya zama dole ka koma, don wallahi ba zan iya barinta a raye ba, balle na ji cewa ciki ne da ita a yanzu. Ina ba zai yiwu ba, ya zama dole ka koma ka taho min da ita." Miƙewa matashin saurayin ya ce, "Gaskiya Alhaji Tukur, sai dai ka yi haƙuri ko kuma ka saka wani, don gaskiya ba zan yarda na mutu akan wannan yarinyar ba. Kalle da hannuna ya kamar na muguwar ƙonewa. Kai, gaskiya ƙarfin addu'a daban ne Alhaji Tukur, ba fa za mu iya da wannan yarinyar ba saboda ta riƙe addu'a. Idan muka matsa to wallahi duk za mu iya shiga cikin muguwar nadama. Wai ka jiya da na ji da na ɗauko ta da ko ta fara yin addu'a kamar ana hura wuta cikin dukkan ilahirin jikina kuwa. Haka na ji hannuna kuwa kamar na tura sa cikin wuta. Gaskiya ba zan iya ba." Kwafa Alhaji Tukur ya ce, "Lallai kuwa ya zama dole kai ko kuma mu fitar da kai cikin wannan ƙungiyar." Daga kafaɗa saurayin ya ce, "Gara na fita akan na saka kaina cikin masifa." Daga haka ya fita a fusace cikin mugun tashi hankali. Alhaji Tukur ya bi shi da kallo. A hankali Mahir yake buɗe idanuwan shi, sauke su yayi kan Ammi, sannan ya juya kan Ahi Zaffar sai Anti Bahijja. Hango Ibtihal yayi kan cinyar Ammi ta ɗaura kan tashi yayi zaune ya ce, "My wife." Jan hakan ya sa Ibtihal saurin tashi zaune. Sake duban ta yi ya ce, "My wife kuma my Ifti, duniya biyu cikin rayuwa ɗaya, Mahir da Saraki. Na tuna komai my wife, ko na ce my Ifti. Zo mu je, na fi son rayuwar Saraki ni ma, duk da cewa abu guda ne. My wife, ki maida ni Sarakin yadda za ki samu cikakkiyar kulawa daga Mahir. Zo na ji bebin nawa bacci yake ko idanun shi biyu my Ifti. Na fi son waccan duniyar yadda babu mai takura mu, saboda mu uku ne kawai, ni da ke da kuma my lovely son. Na gode Allah da babu abin da ya samu my wife na." Cikin tsananin farin ciki Ibtihal ta miƙe ta isa gare shi ta rungume shi. Sosai kallon junansu su Ammi suka yi, kowa da tambayoyi cikin zuciyar shi. Cikin mamaki Ammi ta ce, "Kai Zaffa, ko dai Saraki ya samu wata matsala ne? Na rasa gane irin wannan surutun haka." Sake duban shi Ahi Zaffar yayi ya ce, "A'a Ammi, babu wata matsala, sai dai warwarewar wata matsala. Ina ga buguwar da yayi a kai ɗazu ta saka ƙwaƙwalwar shi dawowa daidai." Jan hakan ya sa Ammi saurin duban Mahir, shi ma ita yake kallo. Ɗan murmushi ya saki wanda ya ƙara mishi kyau sosai. Lumshe idanu yayi ya buɗe ya ce, "Haka ne Ammi, a yanzu na gasgata na kuma tabbatar cewa mai so na alkhairi ce a gare ni." Cikin jin kunya Ibtihal ta ɗan ɗago kanta ta ce, To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.